Abin da yasa al-Imam an-Nawawi yake cewa wannan shine abin da yafi inganta, saboda kawar da labarai waɗanda ba su inganta ba waɗanda ake jinginawa ga al-Khadir. Kamar misali in ka duba al-Bidayah wan Nihaya, littafin Ibn Kathir, kitabu akhbar al-madina min bani Isra'ila wa ghairihim, in ka duba cikin al-Bidayah wan Nihaya wannan kitabu din, sannan sai yayi babi bayanu talabi Zulqarnaini ainal hayati. Ibn Kathir ya kawo labarin Zulqarnain, yana mujallal na biyu shafin 547. Labarin yana da tsawon gaske wanda ya kawo a wannan gurin. Yace Zulqarnain lokacin da yayi mulki, kaga an ce Zulqarnain ya mallaki duniya kuma musulmi ne. To lokacin da ya mulkin nan, kana lahu sahibu min mala'ika, daga cikin wato na kusa da shi akwai mala'ika daga cikin muƙarraban wannan annabin, kamar da wasu ke danganta shi da annabci, Zulkarnain, wanda shi ne mafi inganci. Zulkarnain yana da sahibi mala'ika, daga cikin sahabansa akwai mala'ika ana kiransa Ranaqilu, yadda ya cikin wannan littafi na Ibn Kathir. Kafin ma mu gama karanta labarin, yana da kyau ka sani labarin bai inganta ba. Sai Zulkarnaini fasa alahu Zulkarnaini sai tambayi wannan sahabin nashi mala'ikan wanda ake kiransa da suna Ranaqilu, hal ta'lamu fil ardi ayna yuqalu laha aynul hayati? Shin ka sani a duniyar nan wai akwai wani kogi, akwai wata maɓuɓɓugan ruwa wacce ake kiranta da suna ainul hayati, maɓuɓɓugan wato rayuwa? Ruwa ne yake ɓuɓɓugowa daga ƙasa, amma ruwan da yake ɓuɓɓugowa ana kiransa ma'ul hayati, ruwan rayuwa. Don haka in ka sha, to duk wanda ya sha wannan ruwa zai tabbata a duniya har zuwa lokacin da mala'ika zai busa ƙaho, wato har zuwa ƙarshen zamani ba zai mutu ba. Zulkarnaini ya tambayi wannan mala'ika. Abin da yasa ya tambayi mala'ika, saboda shi mala'ika halittarsa daban ce da ta ɗan adam, sannan kuma ilimin sa ma daban ne da na ɗan adam. Ba abin mamaki ba ne zaman to mala'ikan nan ya san gurare a duniyar nan wanda shi kansa Zulkarnaini bai sani ba. Wannan mala'ika sai ya ce masa na sani. Fa zakara lahu makanaha wa sifataha, ya gaya masa ga gurin da za ka samu wannan mabubbugan ruwan da kuma yanda siffanta yake. To amma wuri ne wanda ke da nisa. Fa zahaba Zulkarnaini fi talabiha, don haka Zulkarnaini sai ya shaɗa mara ya fita neman sai ya gano inda wannan mabubbugan ruwa yake, saboda kaga kenan kamar tunda mai mulkin duniya ne, ai masu mulki ba abin da suke so kamar su daɗe a duniya. Wannan daga nan ka gane labarin nan yana da naƙasu. Bai kamata a danganta wannan siffa ga bawan Allah na ƙwarai ba. Bayan Allah ba sa fifita zaman duniya akan zaman kiyama. Ya za a danganta sha'awar duniya ga wanda ake ganin waliyi ne, har ma wasu a fahimta su annabin Allah ne, Zulkarnain? Don haka Zulkarnain sai kama hanya ya tafi. Waje alal khadiru ala muqaddamatihi. To shi kuma al-Khadiru yana zamani ɗaya da Zulkarnaini, an ce shi ne ma wazirin Zulkarnaini a wannan lokaci. Al-Khadiru shi ne wazirin Zulkarnaini. Zulkarnaini zai tafi neman wannan maɓuɓɓugan ruwa wanda in mutum ya sha ruwan to zai dawo kenan a duniya har zuwa lokacin ta, bi ma'ana ba zai mutu ba har zuwa lokacin da mala'ika zai busa cikin ƙaho. Zulkarnaini ya kirawo wannan wazirin nasa Al-Khadir, ya sa shi a gaba, yana cikin waɗanda za a tafi neman wannan ruwa. Fanta Al-Khadir ilaiha, lokacin da aka isa wannan kwari inda wannan ruwa yake, sai aka isa cikin duhu, ya zamanto jama'a suna neman idan ruwan nan amma a cikin duhu, wurin babu haske. Allah sai ya nufa Al-Khadiru shine zai isa ga wannan ruwa da farko. Fashariba minha, har ya samu damar ɗiban wannan ruwa ya sha. Walam yahtaji Zulkarnain ilaiha, amma shi Zulkarnain ɗin bai samu damar isa ga wannan ruwan ba. Kaga kenan Al-Khadiru sai ya samu albarka na tabbata da rai har zuwa ƙarshen duniya. Kaji dalilin da yasa kenan ake kiransa Al-Khadiru, Wato wanda ke da koriyan rayuwa wanda ba zai mutu ba har zuwa ƙarshen zamani. Shi kuma Zulkarnaini bai samu damar shan wannan ruwan ba. Wannan labari guda kenan wanda yana cikin Al-Bidayatu wan Nihaya na Ibn Kathir, labarin ba shi da inganci. Sannan akwai wata riwayar kuma, wannan riwaya galibi masu aqidar Shi'a zaka samu suke riko da ita, da kuma wato labarai waɗanda suke da alaka da ahlul kitab banu Isra'il. Wa qila, ana cewa inna lillahi fi ardihi aynan yuqalu laha aynul hayati. An taho aka samu Zulkarnain ne aka ce masa Allah yana da wani ruwa a nan duniya, wannan ruwan ga sunan shi ana ce masa ainul hayati. La yashrabu minha duruhin, la yashrabu minha duruhin, babu wanda ke da rai wanda zai ɗebi wannan ruwa ya sha, illa lam yamut hatta as-sayha, face wannan mutumin ba zai mutu ba har zuwa lokacin da za a yi busa cikin ƙaho. An zo aka gaya ma Zulkarnain, fada'a Zulkarnain al-Khadira, sai Zulkarnain ya kira wazirinsa shine al-Khadir, wa kana afdal ashabihi indahu, shine mafi daraja daga cikin sahabban shi Zulkarnain a wannan lokaci. Wada bi 360 rajulan, yasa aka kirawo mutane kamar 360, wada fa ila kulli wahidin minhum samaka, ya ba mu kowane mutum ɗaya daga cikin 360 ɗin nan kifi guda. Wa kana lahum, sai ya ce musu izhabu ila mawdi'i kaza wa kaza, ku je wurin kaza da kaza, fa inna hunaka 360 aynan, in kun tafi za ku tarar da idanun ruwa har guda 360 a gurin, amma ɗaya ne daga cikin idanun ruwan nan ake ce masa ainul hayati. Abin da yasa na ba ku kifaye 360, idan kun tafi, tunda ku 360 ne, sai kowa ya samu idon ruwa guda ya ɗauko kifi ya wanke wannan kifin, kifayen kuma duk matattu ne, kowa ya wanke kifinsa, shi kenan ku dawo. Wannan shine abin da nake so da ku. Fa zahabu, waɗannan sahabbai nan suka tafi, wanda cikin su akwai al-Khadir, shi ma an bashi nashi kifi. Wa ka'ata al-Khadir yaghsil, al-Khadir ya zauna yana wanke nashi kifin a daidai wani idon ruwa wanda ake tamanin dai yana cikin wato waɗannan idanun ruwa guda 360 dan ana fatan ya zama to shine ainihin hayati. Ya ɗebi ruwa ya zuba ma kifi, fansabati samaka minhu fil ayn, sai wannan kifi har Allah maɗaukaki ya bashi rai, sai ya kubuce daga hannunsa sai ya fada cikin wannan idan ruwan. To da ya fada cikin idan ruwan, wa baqiya al-Khadir muta'ajjiban, shi kuma al-Khadir sai zauna yana ta mamaki min ma ra'a, a'a, mataccen kifi ina wanke shi kuma sai ya zama da rai har ma ya fada cikin wannan guri. To ba shi da labarin abin da ya sa shi Zulkarnain ne yake son a tafi da kifaye wannan guri, kamar yadda wancan labari yake nuna ba. Wa qala fi nafsihi, sai yana cewa to yanzu ma aqulu li Zulkarnain, idan na koma babu wannan kifi me zan gaya ma sarki? Thumma naza'a thiyabahu, sai ya cire kayansa saboda ya fada cikin wannan kogi ya kamo wannan kifi dan ya mayar da shi wajen sarki. Bi talabi samaka, ya fada cikin wannan kogi saboda neman kifin, fashariba min ma'iha, a yanayin ƙoƙarin da yake ya samo kifin, sai Allah ya nufa har da ya kurɓi ruwan wannan idon, wato rafin kurɓan nan da ya yi. To shine dalilin da ya sa Allah Maɗaukaki ya bashi dama rayuwa har zuwa ƙarshen zamani. Walam yaqdir ila samaka, kuma bai iya kama kifin ba. To faraja'u ila Zulqarnaini, duk sai suka dawo wajen Zulqarnaini. Fa amara Zulqarnaini bi qabd samaka min ashabi, sai Zulqarnaini yake to kowa ya kawo kifin da na bashi, kowa ya zo da nashi ya aji, wannan ya kawo ya ajiye tafi, wannan ya kawo ya ajiye tafi. Falamma tahu ila al-Khadir falam yajid ma'ahu shay'an. Al-Khadir ya taho, ina naka kifi? Babu. Sai ma halla bi samaka, ba ni labarin kifin da na baka kaje ka wanke. Sai ce to kaji ga labari, lokacin da nake wanke wannan kifi sai kifin nan ya samu rai, sai ya fada cikin wannan ruwa. Fa qala lahu, sai ce masa fa ma sana'ata, tun da kifin ya kubuce a hannunka ya fada cikin ruwa, sai kai kuma kai ne? Fa qala, sai ce inda masu fiha, ni ma sai na fada cikin ruwa. Fa ja'altu agusu, ina ta nitso ina ninkaya, wa atlubuha, ina neman wannan kifi, falam ajidha, ban samu ba. Kala sai shi Zulkarnain ne ce masa fasharibta min ma'iha, ka samu damar shan ruwan kenan? Kala sai ce na'am, ƙwarai kuwa. Kala sai Fa talaba Zulkarnain al-aina, Zulkarnain yake to zo mu je ni ma ka nuna min ku, tunda kai dai ka riga ka sha saurani. Aka tafi wurin, idanun ruwan 360 ɗin duk sun ɓace, ba a ma iya ganin guda ba bare a gane wancan ɗin daga cikin su. Fa qala lil Khadir, sannan sai ya dubi al Khadir yake masa: anta sahibuha, kai ne dama can wanda Allah ya maka baiwa za ka iya shan wannan ruwa kai kaɗai a duniya, don haka albarkar taka ce. Wato wannan shine dalilin da yasa al-Khadir yake da rai, baya ba zai mutu ba har zuwa ƙarshen zamani, bisa ga waɗannan labarai, kuma kowane ɗaya daga cikin su yana da rauni. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, da yake al-Imam al-Qurtubi malamin hadisi ne, masanin hadisi ne, galibi yakan bayyana ingancin magana da kuma rauninsa. Duk da cewa hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, amma al-Imam al-Qurtubi yake cewa wa min garibi ma ruwiya fil Bukhari, yana daga cikin labarai da suke cikin Sahihul Bukhari waɗanda ake ganin suna da rauni. In ji al-Imam al-Qurtubi hadisin da ya kawo na Abdullah bin Abbas min qasasi hadhihi al-aya, game da labarin kissa ta al-Khadir da kuma Annabi Musa alaihi salam, yana cewa innal huta innama hayya, abin da ya sa wannan kifin da Annabi Musa alaihi salam ya ɗauka ya sa a kwando da shi da yaro suna tafiya, lokacin da suka huta akan wannan falalin dutse, sai kifin nan ya samu rai, sai ya fada cikin kogi ya tafiyarsa. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, kamar yadda al-Imam Qurtubi yake faɗa, yake wa min garibi ma ruya fil Bukhari an Ibn Abbas min Qasas hadhihi al-aya. Abdullah ibn Abbas yana cewa innal huta innama hayya, abin da yasa wannan kifin ya samu rai, li'annahu masahu ma'u aynin hunaka, saboda ainihin maɓuɓɓugan ruwan da Alkhadir ya sha ya samu damar zama da rai din, ainihin wannan wato maɓuɓɓugan ruwan yana daidai wannan falalin dutsen da Annabi Musa da Yusha'u suka zauna suka huta bayan sun gaji da tafiya, suka aje kifi wuri guda suka kwanta suna bacci. Ashe a saman su wannan idan ruwan yake, sai ya zamanto iska sai ta kaɗo feshin wannan ruwan, da iskan ta kaɗo wannan feshin ruwan sai ya taho, sai ya sauka akan wannan kwando, sai ya samu kan wannan kifin da ke cikin kogon kwandon. Don haka sai wannan kifi Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi rai. Ma massa qattu shay'an illa hayya, yana cewa babu abin da wannan ruwa zai taba shi face Allah ya raya shi. Wannan hadisin, kamar yadda al-Imam Qurtubi yake nuna, hadisin yana da rauni saboda shi ma cewa yayi wa min garibi ma ruwiya. Haka a nan al-Imam Tirmidhi, in ka duba Sunan Tirmidhi, ya kawo hadisin, sai ya ɗauko maganar Sufyan al-Thawri yana cewa yaz'umu nasun, akwai wasu mutane waɗanda suke riyawa. Daga Sufyan al-Thawri ke faɗin wannan magana, yana cikin malaman farko. Akwai wasu mutane da suke riyawa anna tilka sakhara, cewa wannan falalin dutsen wanda Annabi Musa da Annabi Yusha suka huta a kai, inda ha ainul hayati, ai a daidai gurin wannan mabubbugan ruwa wanda a cikinsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wani ruwa mai albarka wanda ana samun rayuwa a cikinsa, a daidai wannan gurin wato wannan ruwan yake. Wala yusibu ma'uha shay'an illa asha, babu abin da ruwan wannan guri zai taba face wannan abin ya samu rai. Kana sai ya ce wa kana al-hutu kad ukila minhu, wannan kifin da Annabi Musa ya ɗauko suka sa a kwando ana tafiya shine fa guzurin su, suna tafiya suna cin kifin, kaga ya nuna cewa babban kifi ne. Suna cin kifin da shi da Annabi Yusha har ma sun cinye rabi, har ma sun cinye rabin kifi. Amma kuma sai gashi kifin nan Annabi Yusha yana gani Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa halittarsa, wa kana al-hutu qad ukila minhu falamma qatara alayhi al-ma'u asha, lokacin da ruwa ya tsiga a kansa shikenan sai wannan kifi ya samu rai. Saboda haka yasa ake cewa wannan kifi wato ya samu albarkan da yake tare da wannan idan ruwan wanda shi kansa Alkhadiru ya samu daman sha. A dalilin haka ne yasa lokacin da Annabi Musa suka yi nisa, gajiya ta same shi, sai ce ma Annabi Yusha kawo mana abincinmu a saboda wahalar da muka samu. Yake ai na manta wannan kifi, kaji kaji labari. Sai Annabi Musa ya ce to mu koma.
Da suka dawo, Allah tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa sai ya sandare hanyar kifin. Me yasa aka sandare hanyar kifin? Hanyar da duk kifin ya bi an sandare shi saboda a kai su inda alkadiru yake. Kaga ba ainihin falalin nan da suka huta ne da suka dawo suka tarar da alkadir ba, wannan hanyar kifin sai suka kama bi. Shi yasa lokacin da suke bi ya zama to Annabi Musa yana mamaki, ajaban li hadha al-amr, wannan ga abin mamaki a ce kifi mun cinye rabin sa kuma ka ce wai ai ya tashi da rai har ya faɗa a kogi ya tafiya shi. Shi Annabi Yusuf yana cewa haka dai aka yi, suna tafiya wato fartadda ala atharihima qasasa, suna labari sannan suna mamaki ajaban li hadha al-amr, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi yake faɗa, yana fassara maganar da ta zo cikin hadisin Abdullah bin Abbas game da labarin Annabi Musa da kuma Annabi Yusha alaihi salam.